Da sauri Baba ya sa hannu ya danna ya buɗe file ɗin. Ya yi download. The first abu da ya gani was Mahir sanye da wani lafiyayyen suit a jikin shi da kuɗin shi kaɗai zai iya kai miliyan 10. Ga Rolex a hannun shi a ɗaure. Ya riƙe wani sigari a bakin shi yana sha. A ƙasa an rubuta "The face behind Pablo Escobar".
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 25. Bacin wannan abu da Baba ya gani, bai san sanda ya miƙe tsaye ba. Ya shiga scrolling yana karanta asalin saƙon da ke ƙasa, inda Hajiya ta bashi labarin yadda ya zo ya auri 'yar shi don kawai ya nuna mishi is full bai iya aikin shi ba. Ya auri 'yar shi for revenge na kama mai kaya, don policy ɗin Pablo shine baya yafiya kuma baya manta ranar sakamako. Bla bla bla, Hajiya ta ƙara mai da magi da yaji har da kafu zabo. Sannan idan yana so ya confirming magana, ya je Esperia Club ya tambayi kowa ya gani waye Pablo. Zai iya nuna hoton nan, za a gaya mai ga hoton Pablo a ƙasa. Wanda babu na arziki yawanci waɗanda yake shan taba ne da waɗanda ya ɗauki cocaine a hannu, wanda Hajiya ke ta nuna fuskansu da hoton mai ɗin a cikin expensive bulletproof latest car wanda Baba bai taɓa sanin shi da su ba, da hotunan shi a private jet da sauransu. Baya Baba yayi zai faɗi da wani kalar sauri Aizu ya tashi ya tare shi ya ce, "Kai, lafiya Ibrahim?" Ganin sosai Baba ya tafi ya sa Aiji ya duka ya zaunar da Baba, ya jinginar da shi da bango, ya karɓa wayan da ke hannun Baba ya riƙe gamgam, ya kalli screen ɗin, ya bi komai da aka turo da kallo kafin ya kalli Baba da ke kallon shi ya ce, "Wannan ba sirikinka ba ne da ka kawo shi ranar ɗaurin auren ɗiyarka da na zo ya zo ya gaida ni, ko ba shi ba ne?" Yana masa kai Baba ya alamun shi ne. Da sauri Aiji ya ce, "What? Wa shi ne Pablo Escobar? Ko dai ana ƙoƙarin implicating ɗin shi ne?" Dan shiru Baba ya rantsa idanun shi gangam, ya kai kusan minti 1 haka, sannan ya buɗe ya kalli Aiji a natse ya ce, "Ko ba shi ba ne, how did they get all this money? A ina ya samu duka kuɗaɗen nan? Kaga car ɗin da yake shiga, kaga kayan jikin shi, kaga agogon hannun shi, kaga private jet ɗin da yake ciki, ka gan shi riƙe da cocaine. Something is fishy, yallaɓai. Yaron da na ba ma ɗiyata is someone da ke managing rayuwar shi sababin da kuɗin lecturing job. Yana jan wata 'yar Toyota Corolla, not all this latest bulletproof car." Sosai gaban Aiji ke bugawa dim dim. A hankali ya ce, "Ibrahim, cool down, this be all true? Waye mai wannan lambar da ya turo maka saƙon nan? Ya aka yi surukinka ya samu access da all this wealth bayan yaron da ka gaya min makaho ne mahaifin shi? Karatun ma scholarship suka samu. Da gaske surukinka ne Pablo Escobar, Ibrahim?" Wani irin kallo Baba ke ma Aiji, idanun shi sun yi jajir, ya ma kasa magana, kawai jikin shi ya rawa. Hakan ya sa Aiji ya ce, "Calm down dan Allah, this is a complex matter, ka bi shi a hankali. Kana yin wani abu stupid yaron nan zai gudu, ba za ka ƙara ganin shi ba. Tashi mu je mu aika yaran mu guda biyu club ɗin a mana bincike a kai." Girgiza masa kai Baba ya wani kalan furzar da iska, a hankali ya ce, "Yallaɓai, this has to do rayuwar 'yata, the life of my daughter, 'yata, my baby girl, my first child, Yasmin. Yallaɓai, da kaina zan yi investigation ɗin nan don bana son a samu matsala ko guda ɗaya. Have to be very very careful." Baba ya miƙe tsaye a hankali ya ce, "Bari na je." Har ya kai ƙofa ya tsaya cak, sannan ya juyo ya kalli Aiji ya ce, "Yallaɓai, I really want to believe cewa all this is just a set up. Maybe wasu ke ƙoƙarin setting surukina up a ɓata masa suna, ko kuma maybe aikin shi Pablo Escobar ɗin ne trying to get back at me." Baba ya ɗan limshe ido, jijiyoyin kanshi na ratsowa, ya buɗe idanu ya nuna kanshi da yatsa ya ce, "In har da gaske surukina ne Pablo Escobar." Baba ya ɗan yi shiru, sai kawai ya buɗe ƙofa ya fice fu. Ofis nashi ya je, bindigogi kusan uku ya kwasa ya loda su ya soka a jikin jeans ɗin da ke jikin shi. Ya ɗauki pickup ya saka ya fito, ya sauka ya tafi parking space, ya wuce ya shiga motar shi ya ja. Uban motoci ne a unguwar da club ɗin yake. Da ƙyar Baba ya samu waje ya parking yana kallon cikin club ɗin da security checkpoint ɗin. Ganin ana searching yasa ya ciro bindigogi ya aje a mota, ya zara pickup na kanshi. Ya aje, bai so a gane shi police ne, ya ciro hoton Mahir ɗaya a wayan shi yana kalla. Could all this be true? Ya tuna wannan direban da ya kamo daga baya ya taba ce masa ogansu Pablo Escobar na da club. Ya ma taba zuwa club ɗin amma shi bai san ina ne ba. Bai san komai ba, shi yaron head driver ne. Sai yasa daga baya kawai Baba ya sake shi ganin bai san komai ba da gaske. Kuma wannan club ɗin ne yaron ya faɗi da gaske. Mai da wayan ya aljihun gaban rigar shi ya buɗe ƙofar mota ya fito. Duk da kana ganin shi ka san he look different da mutanen da ke zuwa club ɗin. Haka ya shiga. Wasu gardawan security suka tare shi suka ce, "Ba Esperia ka zo ba ko?" Ɗan murmushin yaƙe Baba ya kalli jikin shi, ganin kayan shi suke kallo. Nothing bad about kayan shi, riga da wando ne kawai. Dai is not swagalious. Ganin yadda suke kallon shi yasa da sauri ya tura hannun shi cikin aljihu ya ciro wayan shi ya kunna. Ya nuna musu hoton Mahir ya ce, "Shi nake nema." Kallon junan security suka yi, hakan yasa Baba ya sha jinin jikin shi. Faduwa gaban shi ya fara, da sauri suka yi wani ja baya. Da sauri suka wani.
Ya ja Baba zuwa wani ofis a nan waje. Baba ya ce, "Lafiya?" Tace su suka shiga yi tas, ganin babu komai. Ganin babu komai a jikin shi suka juyo da shi. Ɗaya ya ɗauki bindiga ya ɗora kan Baba ya ce, "Me yasa kake neman boss?" Wani irin bugawa ƙirjin Baba ya fara, amma ya daure bai nuna musu ba. A ɗan ruɗe kamar wanda bai taɓa ganin bindiga ba ya ce, "Ogana ya aiko ni na amshi supply. With hoton nan kawai ya bani, ya ce na zo na nuna muku, bai faɗa min sunan shi ba." Sace kallon juna suka yi, security suka gamsu. Dan sun san haka 'yan faya ke rolling code duk wani deal nasu. Dan murmushi suka yi suka mai da bindigar suka aje. Ɗaya daga cikin security ya ce, "Boss baya ƙasar, ya je Iran, amma ka shiga ciki ka samu manaja, zai kai ka wajen wanda zai baka supply ɗin." Gyaɗa masa kai Baba ya bi su a baya suka fita suka nuna mai ƙofa. Baba ya wuce ya shiga, sai da ƙofar ta yi scanning nashi ta ce, "Welcome to the Xperia New Buys." Sannan ƙofar ya buɗe, Baba ya shiga ciki yana tafi. Mata da maza ya gani da shigar banza ana shaye-shaye daban-daban ana rawa. Hango wata mata tsirara da ya yi stripper suna falling dancing maza da mata. Maza na manna musu dollars a bambam da boob ɗinsu ya sa Baba ya juya da sauri ya ce, "A'udhu billahi." Jikin shi ya ɗau rawa, kanshi yana juyawa kafin ya hau tafiya bai ma san inda yake zuwa ba. Da ƙyar ya ga bayi a wani lungu. An rubuta 88 na maza, yana buɗewa direct ya ga wani namiji da mace a tare suna aikata masha'a. Baba ya wani irin juyowa da sauri ya fito yana kalle-kalle. Bai son ya kira sa Liya a yi shutting down club ɗin nan. Yana yin hakan ya san za a sanar da Pablo hakan. Shi yasa ba zai yaka ba. Ya shiga saukowa ya tafi ƙofa ya fice. Security ya ce, "Kaga manaja?" Da sauri ya ce, "Eh, manaja ya ce na ɗauko wani takardar evidence na payment a mota, ba su ga transaction ɗin ba." Yana masa kai suka yi, Baba ya wuce yana tafiya da ƙafa. Ya ƙarasa ya shiga motar shi, ya ja motar ya bar anguwan. Wallahi bai ma san ta yaya yake ihu ba. Sai da ya tafiya mai nisa kusan awa ɗaya sannan ya fakin a tsakiyar hanya, bai ma san wani hanya ba, ya kurma wani kalar uban ihu. Yana dukan sitiyarin mota sosai, hawaye yake fitowa daga idanun shi kamar sai mutu yake ji. Cikin kuka ya ce ya yi kidnapping yara na, daga baya ya zo ya yi basa da ya auri Yasmin. How did he pull that off? Baba ya tambayi kanshi, hawayen kan idon shi ya share da sauri ya ce, "I know. Nana da Farida ba su gane shi ba. Dan su kwana ɗaya kawai suka yi a wajen su aka dawo da su, but Yasmin duk kwanakin da ta yi a wajen bata ga fuskan shi ba ne kamar yadda ta gaya min koko. Treating ɗinta yayi. Wani irin ihu Baba ya ce, "What am I missing? Wani missing puzzle nake nema? Did you Yasmin really marry Pablo ba tare da ta san shi ba ne koko yayi blackmailing ɗinta ne?" Ya sake tambayar kanshi. Wani kalar ihu Baba yana dukan steering motar shi ya ce, "I'm so stupid, so foolish. I'm dumb. How could ƙaramin yaro criminal zai yi wasa da ni haka ya aure bin ƴata? How did he pull this expensive trick on me? Yaya ya samo mutanen da suka zo nema mai aure? Ya suka yi duk binciken da muka yi ba mu samu wani ƙamshin gaskiya ba?" Baba ya yi ihu sosai tsakiyar daren nan a tsakiyar titi. Ya hau dukan motar shi yana kuka sosai. Ga kiran Aiji yana gani amma ya kasa ɗauka. Ga kiran Ammi yana gani ya kasa ɗauka dan bai ce mata ba zai kwana a gidan ba. Kusan ƙarfe 1:30 na dare yanzu. That mean ta kasa bacci. Kuka Baba yayi ba na wasa ba, sai wajen ƙarfe 3 ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗauki ruwan gora da ke gaban motar. Ya buɗe motar ya fito ya wanke fuskar shi tas, ya dawo motar ya kunna ya ja ya fara tafiya. Ya shigo cikin gari lokacin ana sallar asuba, tsayawa ya yi sallah a wani masallaci. Wajen ƙarfe 5:15 sannan ya fito ya tsaya gaban masallacin ya kira IG. Ringing ɗaya ya ɗaga ya ce, "Ibrahim, I was so worried about you, ya ake ciki?" A natse Baba ya ce, "Yallaɓai, ina so ka mun mobilizing team da motoci. I'm about to arrest the biggest crime lord, drug kingpin, kidnappers in the whole Africa. Zan tura maka address na gidan yanzu." IG na salati Baba ya katse wayan ya tura masa address, sannan ya ciro namban Baffa ya yi dialing. Ringing biyu Baffa ya ɗaga, kafin ma ya magana Baba ya ce, "Baffa, ina so ka sani cewa idan ka ji an ce maka na yi kisan kai yau, kana da babban kamsho a ciki. Dan kai ne mutum na farko a gida da ka sa na aurar da Fatima ga wancan criminal ɗin yaron." Baba yana ma Baffa ihu a waya abin da bai taɓa yi ba. Da sauri Baffa ya ce, "Menene ke faruwa Ibrahim? Me yake faruwa?" Cikin baƙin fushi da zuciya Baba ya ce, "Ka zo gidan da ka aurar da ita ka ga abin da ke faruwa." Ya katse wayar. Ta sai ma kashe wayan gabaki ɗaya ya wuce ya shiga mota ya ɗauki hanyar gidan su Mahir. Daga yadda yake zuwa wajen da nisa sosai. Baffa shi ma shi da Baba ƙarami suka shiga mota. Daga nan masallacin asuba ba su koma gida ba dan ya ji muryan Baba ya san babu lafiya. Baba bai taɓa magana da shi a haka ba. Baba bai taɓa masa rashin kunya ba. Kusan duka Baba team a police da motocinsu daban-daban kusan 11 da su Baffa duk a tare suka iso gidan. Ba su kunna jiniya ba dan ba a so Mahir ya gudu. A waje duka aka yi fakin. Yan anguwa na kallon motocin polisawa. Baba ya fito, 'yan sanda suka fito suka sara mai. Da gudu gudu sauri sauri Baffa da ya fito yayi wajen Baba. Da ya ga idanun shi sun yi jajur kamar wuta zai mu Baba magana, a zuciya Baba ya wani kalan da kan gate ɗin gidan su Mahir sai da gate ɗin ya buɗe. Sai da gate ɗin ya buɗe kan shi ya rabe biyu dan gate man ya manta bai sa kwaɗo ba. Baba ya shiga ciki dan yau baya ganin kowa daga shi har Baffa. Yasmin tana zaune akan dadduma da ya barta da tea a hannunta tana ƙoƙarin kurɓa, ta ji amma gate ɗin gidansu wani kalar bugu kamar zai tarwatse.
Da sai da ta firgita har tea ɗin hannunta ya kubce ya zube a ƙasa. Gabanta ya yi mugun faɗi, da sauri ta miƙe tsaye tana kakkaɓe hijabinta. Ta wajen tagar ɗakin da sauri ta ɗage labulen don ganin me ya sami gate ɗin. Hango baba da ta yi a tsakar gidansu, ga polisawa da uniform da manya-manyan bindigu a hannunsu kusan su 25 kamar an zo yaƙi. Ga Baffa da Baba Ƙarama a gefe su ma suna kallon baba, ya sa gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Daidai baba ya yi wani kalar ihu ya ce, "Mahir! Pablo Escobar!" Yasmin bata san sanda ta yi baya ba kamar za ta faɗi. Jin baba ya kira Mahir da Pablo Escobar, sai kuma ta juyo da bala'in sauri. Ta hanyar ɗakin da Mahir yake, daidai shi ma yana fitowa daga inda yake sa kaya, saura kaɗan ta faɗi saboda yadda ta ci karo da shi. Ya tare ta da sauri, wani kalar fashewa da kuka Yasmin ta tana rirriƙe shi. Tana rirriƙe Mahir gamgam, a mugun ruɗe ta ce, "Ya Mahir, muje muje na ɓoye ka a ɗina, ga baba ya zo da 'yan sanda da yawa zai kama ka, ya aka ya san kai ne Pablo? Muje." Ta sake shi tare da jan hannun shi ta juya za ta fita da shi daga ɗakin. Ta gama ruɗewa ainin jin koge zobe bai sa ta juyo da sauri ta kalle shi. Murmushi mai bala'in taushe Mahir ya saki mata, ya buɗe baki zai yi magana, Yasmin ta shiga girgiza masa kai. Cikin ihu na asalin tashin hankali ta ce, "Mahir, mu je ka ɓoye, wallahi baba kama ka zai yi, kaji. Don Allah ka rufa min asiri kar ya kama min kai, mu je cikin sif ɗina zan ɓoye ka a ƙasan kayana, ba za su duba wajen kayana ba. Mahir, don Allah kada ka bari a kama ka, kaji? Please mu je don Allah." Ɗaura bakin shi Mahir kan nata ya fara kissing nata a hankali and softly, ganin yadda ta ruɗe. Almost 20 second yayi yana kissing nata. Sai da ya ga ta ɗan samu nutsuwa sannan gently ya saki bakinta ba tare da ya ɗaga kanshi daga kan fuskar ta ba, ya kai hannun shi a hankali ya ɗaura kan fuskanta ya share mata hawayen da ke zubowa tas, ya ce, "Shh." Ya goge hawayen da ke kan fuskarta cikin murya mai bala'in taushi ya ce, "Enough, Fatima." Murya can ƙasa ya ce, "I don't know, ba zan iya ɓoye komai ba." Girgiza kai Yasmin ta shiga yi tana kuka sosai mara ƙara. Kuka asalin fiya na tsoron rasa Mahir. A hankali mai ya ce, "Want to face Baba once and for all, lokaci yayi. Once and for all, lokaci yayi. Let him finish. Ina so na fuskance shi ya min hukunci daidai da laifina, dan ni mai laifi ne, Fatima." Sake girgiza masa kai Yasmin ta tana wani irin kuka mara sauti. Murmushi sosai Mahir ya ɗan rankofo kaɗan ya daidaita tsayin su. Ya shiga share mata fuskanta da hawayen da suke zubowa. Ya ce, "Why are you crying? Me yasa kike kuka?" Wani kala ƙara fashewa da mugun kuka Yasmin ta kamar 'yar yarinya, irin kukan nan mai bala'in ƙara. Tana kallon shi ta ma kasa magana sai kuka, kana gani ka san the cry is coming from the heart. Ma'ana kukan da take yana fitowa daga zuciyanta ne. Har tsakiyar ran shi mai yake jin kukan, hakan yasa kawai ya sa ta a jikin shi. Ya rungume yana manna ma kanta kiss, kankame shi Yasmin ta gam tana wani kalan mahaukacin kuka mai tsuma zuciya. Kusan minti ɗaya suna a haka suka ji ana buga ƙofar falon kamar za a karya ƙofar da wani kalar sauri. A hargitse Yasmin ta ɗago kanta daga jikin Mahir, sai kuma ta sake shi da gudu ta wuce ƙasa. Key ɗin ƙofar ta ɗauki ta ɗauko a ƙofar ɗakin su ta danna ƙofar da bayanta. Gaba ɗaya jikinta yana rawa ta ce, "Babu wanda zai ɗaukar min mijina." To sai Mahir ke kallon Yasmin, kawai ji ya zuciyar shi tana rawa saboda ita, ba wai saboda baba ba ko saboda 'yan sanda, saboda reaction ɗin Yasmin da ya gani. All she have for him a very very deep love mai tsananin ƙarfi, bai jin misali ko ita za a kama za ta yi irin wannan tsoron. Bai taɓa sanin a rayuwar shi zai samu wanda za ta so shi kamar haka ba. Yasmin na son shi for who he is, not for what the can offer ko is not for what he can offer ko possess. Jin yadda ake buga ƙofar falon su kamar ma ƙoƙarin karyawa ake yi yasa ya juya ya wuce ya shiga closet. Bai daɗe ba ya fito ya zo har gaban Yasmin ya kalle ta. Yadda take manne da ƙofar tana kuka kamar idan an zo ƙofar tana da ƙarfin da zai hana su iya ɓalla ƙofar ne. A natse Mahir ya ce, "Fatima, it is time." Girgiza kai tai tana maƙe kafaɗa ta ce, "Su tafi da ni?" "Ba za su tafi da kai kai kaɗai ba, ai ba kai kaɗai kake harkan empire ɗin ba, kuma ai yanzu I'm not a criminal." Hannunta ya laluba ya sa mata wata ƙaramar waya a ciki ya ce, "Duk rintsi duk wuya kar ki rabu da wayan nan, akwai namba Hamad da Mala, su kaɗai ne a ciki. Ban san ina zani ba, but I know duk inda aka kai ni zan neme ki. Hide this phone kar baba ya zo ko wani ya gani, kin ji?" Hannayenta biyu Yasmin ta ɗora kan baki tana wani irin kuka tana girgiza kai, ta ma rasa me za ta ce. Hannuwan shi ya buɗe mata alamun ta zo. Ta daɗe tana kallon shi sannan ta zo da gudu ta shiga jikin shi ta kankame shi tana kuka ta ce, "Mahir, don Allah ka rufa min asiri, ka ji tausayi na, kada ka bari a kama ka, don Allah ka gudu." Bakin shi ya manna kan kunnen ta ya mata kiss, murya can ƙasan makoshi ya ce, "Idan ba za ki iya kallon a kama ni ba, to ba na so ki fito, idan an tafi da ni sai ki fito, kin ji?" Kuka Yasmin take mai tsuma rai a jikin shi. A hankali ya ce, "I love you, Fatima." Murya can ƙasa ya ce, "Ki kula min da kanki, na baki amanar kanki, ki tsare kanki, ko me kike so ki kira Hamad ko Mala, ki kula min da kanki, kin ji? And always pray for me, kin ji, Fatima?" Cikin kuka sosai ta ce, "Mahir, baba raba mu zai yi." A hankali ya ce, "I know." Cikin wata kalar murya mai raunin gaske ta ce, "To don Allah ka gudu ko kai tsalle ta bayan gida ka bullo a next line nan yanda ba za su ganka ba, please, Mahir."
Murmushi yayi ya ce, "Police sun riga sun zagaye area nan tas, kuma ba zan taɓa guduwa ba, Yasmin." Daidai lokacin suka ji an ɓalla ƙofar falon su, ihu sosai Yasmin tai da kuka ta ƙanƙame Mahir. Ta ce, "Don Allah kar ka je." Rinsa idanun shi da ƙarfi don jin yadda Yasmin ke kuka, yana so ya sa shi kuka. A hankali ya fitar da ita daga jikin shi. Kafin ta riƙe shi ya sa key ya fice daga ɗakin da saurin shi. Daidai lokacin wasu gardawan polisawa kusan su 10 da bindigogi sun zo saman suna pointing Mahir. Hakan ya sa Mahir ya ɗaga hannayen shi sama alaman ya surrender. Suka zo a hankali da dabara irin in case idan ya yi trying to act smart. A wani wulaƙance suka iza shi suka ce, "Let's go, let's go," suka yi ƙasa da shi. A hankali Mahir ya waigo yana kallon Yasmin da ya gani a jikin ƙofar ɗakin nashi ta tattare hijabinta. Ta sa kan bakinta ta taushe, tana wani irin kuka kamar ranta zai fita, tana kallon shi. Da sauri Mahir ya ɗauke kai aka wuce falo da shi aka fice daga ɗakin. Da sauri Yasmin da ke kuka sosai ta yi covering face nata ta ce, "Mahir, Mahir." Da ƙyar Mahir ke kallon ta a wani kalan hankali ya ce, "Fatima." Baki Yasmin ta buɗe za ta yi magana, Baba ya sa hannu a zuciya wani kalan binciko Yasmin. Ya taso da ita ta tashi, ya juyo da ita cikin ihu ya ce, "Kin san waye wannan mutumin da kike tausayawa?" Yasmin na kuka sosai tana kallon fuskar Baba ta ce, "Baba, na san waye shi, don Allah kar kai arresting nashi. He is not a criminal, wallahi wallahi Baba, ya daina ko me kake tunani, kuma ina son shi." Bata karasa magana ba Baba ya ɗauke ta da wani irin mari da kawai ta ga duhu ya rufe mata idanu. Ta yi za ta zube ƙasa a sume, Baba ya taro ta a hannun shi ya riƙe ta gam. Ya juyo da kanshi yana kallon Mahir da ke ƙoƙarin tashi tsaye ganin Yasmin ta sume. Ya kalli polisawan wajen ya ce, "Take him away, lock him up. Ku kai min shi cell da ya fi kowane cell tsaro da muke da shi a headquarter." Polisawan suka kwashi Mahir suka yi waje da shi. Baba Makaho ya buɗe baki zai yi magana. Baba ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kar ka kuskura ka buɗe baki ka ce min wani abu. Only thing da yasa ba zan yi arresting naku yanzu ba saboda ya ce shi yayi forcing naku, amma duk da haka ku jira sammaci, don ko ƙuda ne aka haɗa baki da shi aka zo aka aure 'yata ba zan bar shi ba, na maka alƙawarin nan." Ya ɗauki Yasmin cak ya fice da ita, ko kallon su Baffa bai yi ba ya wuce ya sa Yasmin a bayan motar shi. Ya ja motar ya tafi, su Baffa ma suka fice, 'yan anguwa suka watse. Ahmad na inda yake tsugune yana kuka dan he is very emotional person, bai da taurin zuciya irin na Mahir ko kaɗan. Abin sai ya koma Baba da Mala shi suke lallashi, da ƙyar Ahmad ya iya goge hawayen kan fuskar shi. A zuciya ya ce, "Baba, wallahi baban Yasmin ba baban Yasmin ba ko waye shi, na rantse da Allah idan wani abu ya samu Mahir sai na yi shari'a da mutumin nan. What nonsense is this? Mahir ya yi laifi kowa ya sani, but what gave him the right da ya daki ƙani na haka, yana buga mai duwawun bindiga haka akai? Idan Mahir ya samu matsala a ƙwaƙwalwar shi fa, what source of wickedness ne hakan? Waye shi? Kowane ɗan adam akwai constitutional human right da ya tsare shi. Akan mai zai ma Mahir irin wannan duka? Sai ya ɗauka ya isa ya kama Mahir ne idan Mahir bai so ya kama shi ba? Ya san waye Mahir kuwa? This is injustice and ya ci sa'a Mahir ya canza sannan yana auren ɗiyar shi. Da bai isa ba wallahi ya masa haka." Hamar ya goge fuskar shi ya kalli Mala ya ce, "Kawo min makullin mota, need to go and get my lawyer." Da sauri Mala ya ce, "Oga na da lauyan shi." Ya za masa kai Ahmad ya ce, "Wannan lauyan empire ne ga baki ɗaya yake ma aiki. Not just Mahir to me. By now Hajiya ta riga ta gama da shi don ka san all this is her work, but abin da bata sani ba shine if Mahir is going down, wallahi ko bai yi taking nata along ba, I will make sure sai yayi. Baka san komai akan business ɗinsu ba, Mala." Da sauri Mala ya ce, "Eh, na san komai, even the smallest detail na sani." Cikin nutsuwa Baba ya ce, "Ku kai ni ɗaki." A hankali dukansu suka kai shi ɗaki, zaune da shi suka yi akan kujera. Za su juya Baba ya kama hannun shi. A natse ya ce, "Mala, Hamad, ku zauna." Ba su yi musu ba, dukansu suka zauna a gaban Baba suna kallon shi. A natse Baba ya ce, "Ina son dukan ku ku bi komai a hankali. Mahir ya san me yake." Ya ɗan yi shiru ya ce, "Na san ina da goyon baya a auren Mahir, duk da na san mahaifinta bai san waye shi ba. Allah ya ga zuciyata babu komai cikin ta sai alkhairi. Sannan na ga hanyar shari'a ya ɗauko, kuma wallahi wallahi ban yi nadama abin da na yi ba. Idan aka ce za a mai da hannun agogo baya, zan ƙara mai da zancen, dan gashi nan Mahir ya zama mutumin ƙwarai." Baba ya sake shiru ya ce, "Ahmad, ban so ka yi kuskure kai ƙarar mahaifin Yasmin ko da wani abu, duk da bana fata ya samu Mahir ɗin." Ɗauke kan shi Ahmad ya da sauri. A natse Baba ya ce, "Don't be selfish, Ahmad. Put yourself in kai ne mahaifin Yasmin. A rana ɗaya wani ɗan ta'adda ya kwashe maka yara ya kidnapping, sannan daga baya ya biyo su ta basaja ya aure maka ɗiya. Ka san me hakan ke nufi kuwa? Da disrespect to them family Fatima, they will always see Mahir as criminal Pablo Escobar, mutumin da ya kwashe yaransu. Mu kaɗai ne muka san gaskiyar Mahir, muka san waye shi, but a duniya ba hakan ba ne. Baba is just a father and haka ya handling case ɗin, kuma as a father abin is so painful, abin da ciwo. Mahir ya masa babban laifi wanda da gani har ku dukan mu mun san rana irin ta yau za ta zo ko mu jima ko mu daɗe." A natse Baba ya ce, "Ina so mu kwantar da hankalin mu, ka je ka samo ma Mahir one of the best lawyer da kuka sani a garin nan, sannan mu dage da masa addu'a don muna wata gaba da Allah ne kaɗai a yanzu gatan Mahir, ba mu ba ko lauyan da za mu ɗauko. Sannan ina so in tabbatar muku yadda Mahir ya koma ga Allah ya tuba ya kuma rabu da mugayen halin shi da ya a baya.
Baya. Wallahi wallahi ba zai taɓa wulaƙanta ba. Ko me zai zo da sauƙi. Shiga ɗaki na ka ɗauko wannan miliyan 10 na baƙar leda ka biya lauya da shi, a yi duk abin da ya kamata. Kuɗin idan bai isa ba sai na ƙarasa sai da gonaki na. A tare daga Ahmad har Mala suka ce, "Baba, akwai kuɗi a hannunmu, bari mu je." Tashi suka yi suka fice. Ganin yadda Ahmad yake ya sa Mala ya karɓi motar dan ya fi shi ƙarfin zuciya sosai ba na wasa ba. Direct wani private asibiti baba ya wuce da Yasmin. Yana fakin ya buɗe bayan mota. Fuskanta ya fara dubawa, ganin shaidan hannun shi ya fito da ɗau a kumatunta. Yayi wani irin ya ji wani iri a zuciyar shi. Ɗan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ɗauke ta ya wuce ciki da ita. Aka karɓe ta aka yi ciki da ita, shi kuma ya wuce ofis ɗin babban likita da yake asibitin. Kwankwasa ƙofar ya buɗe ya shiga, wata babban mace ce akan kujera. Ganin baba ya sa ta ce, "A'a, Kwamishina Ibrahim Ibrahim, kai ne da kanka? Please come inside, have a seat." Yana mata kai baba ya karasa ya zauna ya shiru, sai kuma can ya kalle ta ya ce, "'Yata na kawo miki, Dr. Amina." Dan gyara zama Dr. Amina ta yi ganin yanayin papa. A hankali baba ya furzar da iska. Idanun shi sun yi jajir ba na wasa ba, ya ce, "Ba zan ɓoye miki ba, mijinki ya san komai, ya san criminal na aura mai Yasmin." Da sauri Dr. Amina wacce take uwar gidan ID ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Baki baba ya ce za cikin jin ciwo da zafi a ran shi, ya ɗan sake furzar da iska ya ce, "Please, ke uwa ce, ina so ki duba mini ita ko tana da ci." Baba ya shiru ya kasa magana, sai kawai ya ɗaura hannun shi kan fuskar shi. Ya kasa magana sai huci yake mai bala'in zafi, bakin shi na ɗan rawa. Kwalin tissue Dr. Amina ta tura masa da ke kusa da shi a nan kan tebur ɗin kafin ta miƙe tsaye a hankali ta ce, "I understand, CP, please calm down. You need to be strong for your daughter. Bari na je wajen su. Just stay here, akwai restroom. Za ka iya shiga ka wanke fuskanka." Wucewa ta yi ta fita daga ofis ɗin. Baba ya ɗago kan shi ya zara tissue ɗin ya goge fuskar shi tas. Babu wanda ya taɓa masa abin da Pablo ya masa a duniya. No one has ever hurt him kamar wannan yaron tun da ya zo duniya. Da ya zo har cikin gidan shi ya aure mishi ɗiya. Ya daɗe a zaune a ofis ɗin kusan awa ɗaya sannan aka buɗe ƙofa. Dr. Amina ta shigo tare da wasu fefa, baba ya bi ta da kallo. A natse ta ce, "Ina da good news, Commissioner, sannan ina da bad news. Ban san wanda kake so ba, amma zan fara da good news ɗin." Paper test ɗin Yasmin ta kalla kafin ta tura gaban baba ta ce, "Alhamdulillah, Yasmin ba ta da ciki, duk da ban san kwana nawa yanzu da yin auren su ba." A hankali baba da ke kallon ta ya ce, "Kusan wata suke nema yanzu haka. Sun kusan cike sati 4 da aure." Gyaɗa masa kai dakta ta yi ta ce, "For now ba ta da ciki, amma za ka iya dawo da ita nan da sati 2 ko 3 mu duba. Sannan ba ta da any cuta irin su STD, hepatitis da sauransu. Dan duk na mata test ɗin, shi ma sai mu ce alhamdulillah. Sai bad news ɗin." Baba ya tsare Dr. Amina da idanu cike da hikima irin nasu na likitoci. Dr. Amina ta ce, "I'm so sorry, Commissioner. Na san ba za ka so irin wannan ba. Amma abu ya riga ya shiga tsakanin shi da ‘yarka. Gaskiya ba budurwa ba ce Yasmin yanzu, cikakkiyar matar aure ce." Dan sai idanu baba ya da ƙarfi yana dunkule duka hannayen shi biyu, zuciyar shi kamar ana soyawa. Kana ganin shi ka san he is deeply hurt. Ka san he is deeply hurt. Murya can ƙasa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron nan ya cuce ni, ya cuci Fatima." A hankali dakta ta ce, "I'm so sorry, Commissioner, sai haƙuri, kaddara ta riga fata. Idan mutum yana aiki irin naku zai ga abubuwa daban-daban. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya saka mata. Please ka ɗauke ta, you have to be strong for yarka. Make sure dan Allah ku dawo nan da 2 weeks ko 3. A sake mata gwajin cikin magani. Yanzu za ku iya tafiya. Yanzu za ku iya tafiya dan ta tashi." Yana mata kai baba ya miƙe tsaye a hankali ya wuce ya fita daga ɗakin. Yana fita wayan shi ya shiga ringing a ofis, hakan yasa ya ciro wayar daga aljihun shi. Ganin IG ne yasa ya picking ya kai kunnen shi kafin ma ya magana IG ya ce, "Kana ina?" A hankali baba ya ce, "Ina nan asibiti wajen Dr. Amina, na kawo mata Yasmin ta duba min ita." Dan shiru IG ya dan he is really sympathizing da baba, dan abin da ya same shi abin ai masa jaje ne. A hankali ya ce, "Idan ka gaida gida ka zo yanzu nan, ina neman ka a ofis." A natse baba ya ce, "To yallaɓai." Ya maida aljihu ya tsaya ya gyara fuskan shi tsaf yana kallon glass na ƙofar. Sannan ya wuce ɗakin emergency da ya san nan Yasmin da ke, ya buɗe ƙofar a hankali. Yasmin na zaune kan gado ta kifa kanta kan kafafunta tana kuka sosai. Jikinta har ɓari yake saboda kukan da take mai taɓa rai. Haɗa rai baba yayi alamun babu wasa akan fuskar shi ya ce, "Sauko mu tafi." Da sauri Yasmin ta ɗago kanta jin muryar baba, ganin shi yasa ta wani durko daga kan gadon da sauri ta zo gaban shi kamar za ta faɗo kan shi tana kuka. Ta buɗe baki za ta yi magana, baba ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi idan kika kuskura kika buɗe baki kika ce mun tak sai kin sha mamaki. Zan yi magana da ke but now dan baki hayyacinki yanzu, so let's go." Ya daka mata tsawa ya sa hannun shi ya kama nata ya ja ta. Suka fita waje, har mota ya buɗe ya sa ta ciki ya dawo ya shiga mazaunin direba ya ja motar. Tsabagen kuka Yasmin bata san inda suka yi ba. Yana fakin a ƙofar gida ya buɗe ya fito ya zagayo ɓangaren da take ya buɗe ƙofar ya kalle ta ya ce, "Fito." A hankali Yasmin ta fito tana bin ƙofar gidansu da kallo, ganin gidansu suka zo. Ta ji wani sabon kuka ya zo mata, hannunta ya riƙe ya wuce.
Ya shiga cikin gidan da ita. A tsaitsaye ga kowa na gidan, tun daga kan su Baffa da Ammi da su Yaya da Hajjo da Farida da Nana, duk suna kallon ta, idanun kowa ya ja. Yasmin na ganin Amma ta bisi hannunta ta wuce wajen Amminta da gudu, ta faɗa jikinta ta hau kuka sosai. Amma tana hawaye ta kasa komai. Baba ya ƙaraso wajen yana kallon sa a natse. Yana kallon Amma ya ce, "Ku gyara wancan ɗakin, a fito da komai na ciki." Ya nuna wani ɗaki da ke kusa da ɗakin Yaya ya ce, "Za a dawo da kayanta, a nan za a zuba a gyara mata shi, a nan za ta dinga zama. Ki ba ta abinci ta ci, ta wanka, bari na je na dawo." Ya juya zai wuce, Baffa ya ce, "Ibrahim." Juyawa Baba ya kalle shi, fushi yake da Baffa, amma deep down ya san shi ma ai bai san komai ba, dukansu aka haɗa aka yaudara. Dan ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Baffa, ana nema na a wajen aiki, idan na dawo za mu yi magana." Ya wuce ya fita. Yasmin ta ƙara sautin kukanta. Mota Baba ya shiga ya zauna tare da furzar da iska. Daidai 'yan sandan da yake jira sun zo, mota guda kusan su 10 suna masu tsare gidan shi. Daga yau gyaɗa musu kai sannan ya tada motar ya bar wajen. Sai dialing namba Aliyu, ringing ɗaya Aliyu ya ɗauka ya ce, Baba ya ce, "Aliyu, ina so a samo min babban mota a je a kwaso kayan Yasmin a gidan nan yanzu yanzu." Cike da girmamawa Aliyu ya ce, "Yes sir." Kasa wayar Baba ya aje ya ci gaba da tuƙi har zuwa headquarter. A gaban wani babban supermarket Baba ya tsaya tare da kashe motar shi, ya shiru yana zaune ya kifa kanshi. Kana ganin Baba ka san damuwa ya masa yawa, ya kasa yarda cewa wani ɗan iska criminal da bai san wahalar da ya sha ya killace yaran shi ba, ya ba su tarbiyya, ya tsare su kawowa yanzu ya zo ya aure masa yarinyar nan, har yana da zuciyar yi ma diyar shi wani abu. Baba ya ƙara rintsa ido da ƙarfi yana addu'a, da yardar Allah ba zai taɓa haɗa jini da mutum irin shi ba. Insha Allah Yasmin ba za ta taɓa ɗaukar cikin shi ba. Cikin Pablo Escobar ba zai taɓa yin jika daga tsatson Pablo Escobar ba. Kuma pride ɗin Yasmin da ya karɓa, make sure ko da duka rayuwar shi zai ƙare sai ya yi shi a prison. Ta yadda Yasmin ba za ma ta taɓa tunawa da kamannin yadda ya raba ta da adonta na ɗiya mace ba. A jiya zuciya Baba ya sauke a hankali, ya sauke na ɗaya, ya sauke na biyu, ya sauke na uku. Respectively, kafin ya zara key ya buɗe mota ya shiga ciki, shi kanshi bai san me yake ɗauka ba. Komai ya gani jefawa yake a cikin basket ɗin. Yasmin, he just wanna make her feel better. Yaran shi a his life. Barin ma Yasmin da ita ne first born ɗin shi. Sai da ya gaji da kwasan abubuwa sannan ya wuce. Ya je ya biya, ya haɗe rai yana kallon yadda mutane ke kallon shi. Ya fito da babban leda ya zo ya zuba komai a mota ya taho tun daga bakin anguwa polisawa ke sara masa. Ya shiga, 'yan anguwa sai kallon motar shi ake, 'yan sanda kusan 10 da ke ƙofar gidan shi na sara masa. Fitowa ya ɗauki kayayyakin ya shiga cikin gida. Babu kowa a harabar gidansu, hakan ya sa da ya wuce ɗakin shi ya buɗe ya sallama ya shiga ciki. Yana kallon Amma da ke zaune kan kujera, Yasmin na zaune gefenta ta ɗaura kanta kan cinyar Ami. Har lokacin kuka take yi, ga kayan jikinta har yanzu shine bata cire ba, idanunta sun yi jajir sun kumbura, ba ma ta san Baba ya shigo ba. Gata nan gata nan ne, kana ganin ta kasan daurewa kawai take. Ga Farida, ga Nana karama, ita ma duk suna zaune kamar gidan mutuwa. Ga Yaya ita ma zaune a ƙasa da plate na shinkafa da kaza Yasmin da bata ci ba. A hankali Baba ya ƙaraso cikin falon ya aje kayan ya kalli Yaya ya ce, "Abincinta ne?" Gina masa kai Yaya ta yi cike da tausayi ta ce, "Babu juyin duniyar nan da ba mu yi ba kan yarinyar nan ta ci abinci ta ƙi ci. Ta ƙi wanka, ta ƙi magana da kowa sai kuka kawai." Hannu Baba ya sa ya karɓi abincin ya ƙarasa gaban kujerar da suke kai ya zauna ya ajiye abincin kan hannun kujera cike da tsantsan so da ƙauna ya kai hannayen shi ya ɗago Yasmin ɗin daga kan cinyar Ami. Ta biyo shi luwu dan babu ƙarfi a jikin. "Zo ki ci abinci." Ya riƙe ta da hannu ɗaya ya kai ɗayan hannun shi ya ɗauki plate na abinci. Ya sa cokali ya ɗibo ya kai bakin Yasmin yana kallon fuskanta. Yadda hawaye ke gangarowa kamar wanda aka ma mutuwa ya kai abincin bakin ta ya ce, "Buɗe baki." Wani irin kallon abincin Yasmin ta yi da cokalin Mahir kawai ke zuwa ranta a wani kalan hankali cikin raunananniyar murya. Kamar wadda hankali ya gushe a kanta ta ce, "Ta yaya zan iya cin abinci bayan na san mijina na can shi ma bai ci ba?" Duka ɗakin kallon ta ake har Ammi. Yayi ta buga salati tana tafa hannu ta ce, "Na shiga uku na lalace jama'a. Me wannan ɗan ta'addan ya ma ƴarmu ne? Yasmin, anya kina cikin hayyacinki kuwa?" Kamar jira Yasmin take ta wani kalar fashewa da kuka. "Yaya Mary ya canza, don Allah kada ku raba ni da shi. Wallahi duka abubuwan da ya a rayuwar shi ba laifin shi ba ne." Baba ya daka mata wani mugun tsawa yana miƙewa tsaye ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kada ki sake min magana yaron nan a gidana, ban son jin sunan shi. Na tsane shi, na tsane shi Fatima. Me kika sani a duniyar nan? Yaushe aka haife ki? Kin ɗauka har kin yi wayen da zaki san waye criminal har ki shaide shi? What do you know about life? Me kika sani a rayuwar nan? What experience kike da shi akan mutane? Ke da kika taso bar da mu sai mu, wa kike da shi ba kika sani? Ko ƙawaye baki da shi? Ban san na blame naki for anything saboda na san kasugumin criminal. Na san he treating you ya hana ki gaya min waye shi ya, but yanzu asirin shi.
Ya tonu. You are back here a gidan mahaifinku a safe, ba za ma ki ƙara ganin shi ba har abada. But kada ki kuskura ki ƙara kira min sunan yaron nan a gidan nan. Wani irin kuka Yasmin take kamar za ta mutu jin baba ya ce ba za ta ƙara ganin Mahir ba har abada. Kasa daurewa ta yi a hankali ce, "Baba, me kamai? Ka kashe min mijina ne? Wallahi ina son mai." Hannu baba ya kai zai kwaɗa mata mari a zuciye jin abin da ta faɗa. Da sauri Amu ta fusko Yasmin ɗin da ke kuka sosai ta faɗa jikinta, hakan ya sa baba ya tsaya yana huci kamar maciji. Latsa Amu ta ce, "Please kar ka taɓa yarinyar nan, baban Nana. Ka bi su a hankali. Kar kai kuskuren taɓa min yarinya don wallahi kowane hali ta shiga babu wanda ya sa ta a ciki sai kai." Wani irin kallon Amma baba yaya ta ma'ami alamu da hannu ta shiru. Cikin fushi Amma ta ce, "Yaya, ya isa, ba zan yi shiru ba. Waye jefa Yasmin cikin wannan halin in ba shi ba?" Cikin fushi Amma ta ce, "Shine wanda ya fara tsokano wa yake da suna Pablo kowa shine ya ƙi sakin kayan yaron nan ya ja Yasmin ta kwana da kwanaki a hannun yaron. To akan me zai dinga min ihu yana ƙoƙarin dukanta yanzu bayan shi ya ja komi? Allah kaɗai ya san me yaron nan ya mai Yasmin. Jibi yarinyar nan yadda ta koma. He just crying tun safe for mijinta. Ya gyara kuskuren da ya ba zai gyara ba, ina neman ya daki yarinya akan me? Idan akwai wanda ya cancanci duka kai ne." Cikin wani kalan kumfar baki baba ya nuna Amma ya ce, "Kada ki ƙara kiran criminal ɗin nan mijin ɗiyata." Wani kalan mugun tsaki ya ta ja ta ce, "Taurin kanka da stubbornness ɗinka ya ruining rayuwar Yasmin gabaki ɗaya. Halinka lead all this. Look at Yasmin yau. Ta ina za mu fara eh?" Cikin wani fushi yaya ta musu ihu ta ce, "Wai me haka ne baban Nana da maman Nana? Yanzu lokacin faɗa ne ko lokacin kula da yarinyar nan eh?" Cikin fushi baba ya kalla mu da Yasmin ke jikinta tana kuka a zuciye. "Ko kina mutuwa kina dawowa ke da yaron nan har abada. Na faɗa na ƙara, har abada, kina ji na? Auren ku ya riga ya ƙare, an gama. Fita gida ma daga yau kin daina yin shi, ko nan da gate ba za ki ƙara zuwa ba. Makarantar shi ma an haƙura da shi daga yau. Ki kuka ki ƙoshi za ki shiru. Abinci kuma idan kika ji kina neman shurawa lahira za ki ci, amma ki sani ke da yaron nan har abada. Ba zan taɓa da jini da ɗan ta'adda ba. Ko wannan da aka yi kuskure ne, but ta faru ta ƙare." Ya kalli yaya ya ce, "Ina baffa?" A hankali ta ce, "Yana ɗaki." Fita fu baba yayi daga ɗakin a zuciye. Baffa na zaune falo a tare da baba ƙarami. Baba ya sallama ya shiga ɗakin. Shi karan kanshi baffa sai da baba ya bashi tausayi. Mutum irin baba idan kala abin nan ya same shi dole ya baka tausayi saboda yaran shi su ne rayuwar shi. Shi fa Ibrahim mutum ne da rayuwar shi gaba ɗaya akan yaran shi yake, su ne purpose nashi. Idan shi ya kalla da komi ma she is not in support na abin da mai ya mafa ba. Ko da ko yana son yarinyar da gaske ne, ba wai ya tursasa ta ya aure ta ba. Amma an cewa yaron nan criminal ne. Maybe bayan yayi kidnapping na Yasmin ta kwanta mai a rai. But still abin da ya is an insult to baba. Ya ciwo baba mutunci sosai yaron nan, sai yasa kowane decision baba zai ɗauka akan case ɗin nan zai yi supporting baba 100%. A hankali ya taso daga kan kujerar da yake zaune ya zo kusa da baba. A hankali ya kama kafaɗar baba. Cikin wani irin lallashi ya ce, "It's okay, Ibrahim." A jiya zuciya baba ya sauke kafin a hankali ya ce, "Baffa, kaga yadda ya maida min da Yasmin kuwa? Yarinyar da ko ido na ba ta iya kallo ta magana ne take cewa tana son mijinta, ba za ta ci abinci ba saboda mijinta bai ci ba. Baffa, me yaron nan ya ma 'yata haka in just less than one month?" Baki ya buɗe zai yi magana sai kuma ya kasa ya ce, "Baffa, ya cuci yarinya na, ya cuci Yasmin, ya maida min ita bazawara. Wani kalar takadirin yaro ne wannan eh?" Duk da baba bai fito fili ya faɗa ba, but sarai baffa ya gane abin da baba ke faɗa. A jiya zuciya baffa ya sauke ya kasa magana. Shi ma baba ƙarami zuwa yayi ya dafa ɗaya kafaɗin baba ya ce, "It's okay yaya, kai haƙuri. Ya riga ya cuce mu, amma tunda an kama shi yanzu zai gane kuran shi." A jiya zuciya baba ya sauke a natse baba ya ce, "Baffa, zan sa shi a shari'a court na raba auren nan na karɓa mai Yasmin saki." Yana masa kai baffa ya ce hakan ya yi daidai. Dukkan su shiru suka yi kafin a natse baffa ya ce, "Ina so ka bi komai a sannu kaji." Gina masa kai baba yayi. A hankali baffa ya ce, "Kar ka taɓa Yasmin, ku bi ta a hankali kaji. Ita kaɗai ta san me take ji for now. Kai da mamanta ku daina faɗa a kanta. Dole dukan ku za mu haɗu and show her soyayyar mu. Za mu nuna mata soyayya, hakan zai sa ta manta da yaron nan, ko ma me mata ta manta da shi har abada. Ta manta da shi kamar wani abu makamancin haka bai taɓa faruwa da ita ba." To shin da gaske baba zai nasara wajen raba auren Yasmin da Mahir? Kowane irin shiri Mahir yake yi a police station ɗin da aka kai shi? Shin akwai wani abu da Mahir ɗin yake kullawa ne? Yasmin za ta iya rayuwa babu mijinta? Mani da kuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Mata Baby nake cewa sai an jima.